Harkar bashi da cinikayya. Allah ya ce wala yudarra katibun, shi kuma mai rubutu da Allah kada a cutar da shi, kada a cutar da shi. Wani za a zo a yi ta zare masa idanu sa akan kaza na siyar masa, akan akai kaza, irin waɗannan canje-canje na rayuwa. Wala shahidin, ko kuma wanda ya shaida shi ma a yi ta tsorata shi akan wasu abubuwa na daban, wanda kamar harka ce ta fina-finai za mu gani a waɗanda suke yawan kalle-kalle. Za ka ga an zo ga shaida ƙiri-ƙiri ga abin da aka yi na gaskiya, sai ka ga an juya. To ana koya wa jama'a ne irin yanayin yadda rayuwar ɗan adam da mu'amalarsa ta canza. Ga shaidan, ga abin, sai mutum ya zo ya rantse. Akwai wani shiri na taɓa gani, suka rantse akan ƙarya. Aka rantse akan ƙarya, wata baiwar Allah ta yi jarimatin zina. Wai ta yi zina, aka rantse akan ƙarya aka ce an yi. Shi kuma wanda aka tuhume shi da cewa yayin ƙanin mai gidan ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Aka tuhume shi akan cewa wai da shi da matar mai gidan suka yi zina. To shi kuma a ƙa'ida ai sai ka kawo shaidu guda huɗu. In ka kawo shaidu guda huɗu an gani turmi da taɓarya, shine shaida za a yanke masa. Sai a yanke mata, idan mace ce wacce ta yi auren za a jefe ta, idan namijin bai auren ba ko kuma duk dai tsakanin su waye mai auren jifa ne, wanda ba aure ba kuma za a yi masa bulala ko mi'ata jalda, za a yi bulala 100. To a wannan fa aka zo aka yi wa wancan bulala 100, shi bai taɓa aure ba. Wannan kuma wacce ake ganin ta yi aure a gidan miji ma ta irtikabin nan, aka zo aka haƙa ramin nan aka saka ta a ciki, aka fara jifanta, jini ya fara fitowa. Shi wancan da yake akan gaskiyarsa, wanda ya san ba haka aka yi ba, ya je ya dinga bin diddigi sai da ya kamo mutanen da suka shaida na akan ƙarya, ya kamo su. Ya zo shi ma ya hahaƙa ramin nan ya sassaka su a ciki, ya ce wala binne su zai da ransu, yanzu zai binne su idan ba su je sun warware waccan shaida da suka yi ba, sai ya halaka su ma yanzu. To a nan fa suka yi ta bashi haƙuri, suka yi ta bashi baki ya fito da su, wallahi za su je su yi. Kafin Allah ya sa a ɗauranta, suka je suka yi wannan shaida, suka warware shaida, suka ce ƙarya suka yi, dama ga wanda ya sa su su yi nan ya ba su kuɗaɗe ya yi kaza. To kun ga al'ummar rayuwar nan ina za ta kai mu? Allah ka ba mu sa'a, Allah ka yaye mana matsalolin rayuwa. Allah ya ce wa in tafa'alu fa innahu fusuqun lakum, idan kuka cutar da waɗannan marubuta ko masu shaida, wannan fasikanci ne akan ku. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wa yu'allimukum Allah, Allah kuma yana sanar da ku ne hukunce hukuncen shari'a. Dukkan abin da ya kamata ku sani Allah bai ɓoye ba, yana sanar da ku. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah shi kuma masani ne akan komai. Tun duk inda muka faɗi al'alimu masani, Allah subhanahu wata'ala shine ya ka sani gaba ɗayansa, shine ya ɗan tsakurawa bayansa na daga sani. Saboda haka ya ce Allah yana sanar da ku ne hukunce-hukuncen shari'a, bai baku a cikin duhu ba, ya kawo muku littafi, ya kawo muku littattafansa wanda suka wuce da wanda muke yanzu, Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce to shi ne masani akan komai, dukan abin da yake gudana tasrifi na ɗan adam da al'amuransa, Allah subhanahu wata'ala shi ne yake sanar da kowa, kuma ya san abin da kowan zai yi kafin ma ya yi shi. Shine kuma mai sakawa, mai ba da lada, mai kuma ba da zunubi akan abin da aka yi ba daidai ba. Allah ya sa mu dace.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba da gaya mana harka dai ta bashi. Allah ya ce wa in kuntum ala safarin, idan kun kasance a cikin tafiya, kuna tafiya ne sai bashin ya kama, abokin tafiya ka zai karɓi bashin.
Gashi shi kuma bai iya rubutun ba, kai ma baka iya rubutu ba. To ya za a yi? Allah ya ce walam tajidu katiban, ba ku samu kuma wanda zai rubuta muku ba. To ya za ku yi? Allah ya ce farihanun maqbuda, sai a mai da shi jingina. Jingina za a mai da shi, ba ni jinginar kaza. Zan baka abina, zan baka kuɗi na, amma to ba ni jingina. Kai da shi ku ji tsoron Allah akan abin da kuka yi. Ai muna tafiya lokaci kaza kuɗi ya yanke mun, ba ni miliyan 1, ga wani fili na can, idan mun koma ka riƙe shi jingina, idan na baka sai ka dawo min da fili na, na biya ka kuɗin bashin ka. Wace fa in amina ba'dukum ba'dan, idan kuma dukkan shashen ku kun amince da shashe, shine abin zai zama ma an yi jingina. Fal yu'addi alladhi utmina amanata, Allah ya ce to kuma ku ji tsoron sa akan biyan bashin amanar da aka ba da. Ku duka amana kuka ɗaukar wa junanku, domin me? Babu wanda ya shaida a tsakaninku a wannan tafiya, ku kaɗai kuka shaida, babu wanda zai rubuta muku. Ku da kai da abokin nan naka ko ke da ƙawarki kuka shaidar, na karɓi kaza a gurinki, ni kuma na baki kaza na, idan ban biya ki ba ki riƙe kazan. Shine abin da ake nufi da jingina a shari'ance. Ba ka da kuɗi, kana da kadara. Kana son kuɗi, ba da kadarar ajiye ta jingina. A jingina kuma ana sharaɗi, shin zan yi amfani da ita ko ba zan yi amfani da ita ba? Gona ce ka ba da jinginar, sai damuna ta zo misali, to tun farko ma tun da ka san ba za ka biya jinginan nan ba, za ka biya abin da ka karɓa ba, a baka abin da ka jinginar, to sai ku sharaɗi, ga gona ta nan, to idan damuna ta zo fa zan yi noma, na baka kuɗi na, in damuna ta zo ni zan noma ta, ba kai za ka noma ba. Duk irin waɗannan abubuwan na fahimtar juna, saboda Allah baya son zalunci, Allah baya son fitina da tarzoma a tsakankanin mutane. Shi yasa duka irin waɗannan abubuwan suna da muhimmanci a kula da su. Allah ya ce to ku ɗauki amanar abin da kuka karɓi bashin nan ko kuka karɓi jinginan nan, ku ɗauki amana a kan kanku. Wal yattaqillaha rabbahu, kuma ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wala taktumu shahada. Allah ya ce waɗanda suka yi shaidan nan an kirawo su, to kada su ɓoye shaida. Kada su ce gaskiya mu ba mu sani ba. Su ɓoye su koma su yi laƙwas su ce ba su san abun ba. Ko in sun ga abin zai zama rigima su ce ai yanzu da mun ce mun faɗi gaskiya sai a zo a dinga ɓacin rai. Mun bi bayan wancan, mun kwaye wannan baya. Allah ya ce kada ku yi haka, kada ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu. Allah ya ce babu wanda yake ɓoye shaida sai wanda zuciyar shi take da munafunci da alhaki a cikinta. Munafunci ne irin ɓoye shaida. Saboda haka ka yi wa zuciyarka zalunci, ka yi mata ba daidai ba, ka zalunci kanka. Allah subhanahu wataala kuma zai baka mummunan sakamako akan haka. Wallahu bima ta'maluna alim. Allah ya kuma maimaitawa, Allah masanin komai ne na daga abin da kuke aikatawa. Dukkan mu'amalar ku, dukkan tasrifat ɗinku Allah subhanahu wataala ya san shi, ba abin da za ku ɓoye masa da shi. Saboda haka kan ma ku fara tunkara harka ɓoye-ɓoye, kun san gaskiya ku faɗa. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Allah ya tabbatar kamar yadda ya saba tabbatarwa a cikin littafinsa mai tsarki, Allah yana da mulkin komai na sama da ƙasa. Dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasai Allah shine mai mulkinsa. Wa in tabdu ma fi anfusikum, Allah ya ce idan kuka bayyana abin da yake zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, yuhasibukum bihi Allah. Allah zai muku hisabi a kansa. Allah shi zai muku hisabi ya tantance gaskiyar abin da kuka yi da kuma ƙaryar da kuka ɓoye. Fa yaghfiru liman yasha, Allah sai ya gafarta wanda ya so, wanda ya yi wannan abin ya ɓoye ko ya bayyana ba daidai ba, Allah shi zai muku hisabi, zai iya yafewa wanda ya so. Wa yu'azzibu man yasha, zai kuma yi azaba ga wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah kuma mai iko ne akan komai. Dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya niyya shi zai yi, mai iko ne akan komai. Allah ka ba mu dacewa.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Alhamdulillah, wannan ita ce aya ta ƙarshe a cikin Suratul Baqara. Aya ce mai muhimmanci. Allah subhanahu wata'ala a cikinta yana tabbatar mana da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gazgata, ya yi imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wahayi a kansa, wato Alƙur'ani. Ya gazgata abin matuƙar gazgatawa, wa huqqa lahu an yuqana, wannan kuma haƙƙi ne a kansa dama da ya gazgata hakan, tunda shi aka saukarwa, tunda aka bashi annabta. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar masa da shi, ya cancanci ya gazgata shi, babu taraddadi a cikinsa, babu kai kawo, babu kai komo a cikin tunanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa da shi. Allah ya kuma ce masa muminai ma hakanan sun gazgata kuma sun yi aiki da Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saukar musu. Dukkaninsu sun yadda Allah subhanahu wata'ala shine Ubangiji, shine ya cancanci da bauta ba waninsa ba, da siffofinsa waɗanda suke masu ɗaukaka da cika. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da haka. Dukkan mumini ya yi imani da Allah da manzansa da Alƙur'ani da dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya cikin sa a cikin Alƙur'ani, babu wani taraddadi a cikinsa, babu shakku a cikinsa. Allah ya ce wa anna lillahi mala'ika, sun yi imani da mala'ikun Allah subhanahu wata'ala kiraman, manya-manyan mala'iku da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, mala'iku masu kawo ruwa, mala'ika mai masu ɗaukar rai, mala'ika Jibril mai kai Alƙur'ani gurin manzo da sauran annabawa da aka ba wa littattafai da yake kai musu, mala'iku waɗanda suke gadin wuta da aljanna, mala'iku waɗanda suke gadin mutane hagu da dama, mala'iku wanda Allah subhanahu wata'ala ya wakilta su akan tafiyar da gizagizai da saukar da ruwa, wa mala'ika wanda Allah ya wakilta shi ya busa ƙaho a tashi alƙiyama. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk muminai sun yi imani da waɗannan, duk da ba a gansu ba, amma muminai sun tabbatar da dukkan abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma an yi imani da shi.